Innal ladhina yaktumuna.
Shi ma kalkai kuma.
Ni ma dai gidan masa. Ni ma dai gidan. Ni ma dai gidan. Do waskata kan miya bi ko su din da. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallaci na Alamin Islamic Foundation. A yau muna ranar 12 ga watan Ramadan, shekara 1440 da wato biyar ga hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 22 ga watan 3, 2000 da wato 24. Muna cikin Suratul Baqara, za mu tashi akan aya ta 159. Innal ladhina yaktumuna, muna kan illal ladhina tabu sai muka tsaya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس، والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب، أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Allahu jallat qudratuhu yana cewa innal ladhina yaktumuna ma anzalna, lalle waɗanda suke ɓoye abin nan da muka wato saukar da shi daga bayanai, minal bayyinati wal huda, na daga bayanai na dalilai na shari'a, ayoyi, wal huda da kuma shari'a, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi, baicin da mun bayyana wato waɗannan dalilan wa mutane, lin-nasi ga mutane, fil kitabi a cikin littafi. Ula'ika, su waɗannan mutane, yal'anuhumullah, Allah yana la'antansu, wa yal'anuhumul la'inun, kuma masu la'anta suna la'antansu. Kamar yadda muka ji, wannan wato asalin aya tana magana ne akan masana na Yahudawa da Nasara, ahbar na Yahudu da kuma ruhman na Nasara. Me ya faru? Katamu sifatin nabi sallallahu alaihi wasallam allati fi kutubihim, wato sun ɓoye alamomin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wato ke cikin littattafansu. Wannan ɗaya daga cikin aibinsu. Sannan Yahudawa sun zo sun sake ɓoye aibi na ayar rajamu da ke cikin littafinsu. Lokacin da suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da wato gami da waɗanda suka yi zina, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, "Me kuke samu a cikin littafin ku?" Sai suka ce, "A za mu wato rina su da gawayi ko a sa mu fuskan su yayi baki, a ɗora su kan jakuna, a yawo da su cikin kasuwa. Wannan shine abin da ke cikin littafin su." Abdullahi bin Salam ya ce, "Ƙarya kuke, a cikin Attaura akwai rajamu." Sai aka ce a kawo Attaura a karanta. Da suka kawo, sai suka ɗora hannu akan ayar da take magana kan rajamu. Sai suka karanta kafin wannan ayar da kuma bayan wannan ayar. Sai Abdullahi bin Salam ya ce, "Daga hannunka." Da ya daga, sai ya ce, mai karatu ya ce, "Eh fa, ashe ga ayar rajamun nan."
Sai suka yi rajamin wa'incan da suka yi wannan abin. Ka kenan suna ɓoye abin da Allah ya saukar da ke cikin littafinsu. To shine Allah ya la'ance su, kuma masu la'anta suna la'antansu. Me yasa suke ɓoye abin da ke cikin littafinsu na ilimi? Saboda wato kada girmansu ya gushe, kada a ce wannan abin yana cikin littafinsu. Ko kuma wani lokacin sukan ɓoye wani abin don idan manya ne suke laifuffukan, ba a so a zartar da hukunci a kansu, inda ƙanana ne da za a bayyana, amma tun da manya ne bari a ɓoye. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna daga cikin dalilan da Allah ya la'ance su, idan mai babba ya laifi za a ƙyale shi, in ƙarami ne ya laifi za a zartar da hukunci wato a kansa. To Allah ya ce wa'annan da suke ɓoye ilimi, abin da Allah ya saukar na dalilin kitabi na Alƙur'ani da sunna sun shiga ciki, saboda wancan dalilin da ya sauka ne, ayar ta sauka ne, amma ibrar gaba ɗaya ne da su wa'incan da malamin wannan al'umma da yake ɓoye ilimin da ake nema, shi ma ya shiga ciki. To yaushe ne mutum zai shiga cikin la'anta, kuma wani ilimi ne in ya ɓoye za a la'ance shi? Dole a fayyace. Idan ilimin da mutum ya ɓoye wato ilimi ne na shari'a, ilimi ne na addini, ilimi ne wanda wajibi ne a bayyana shi, to wannan mutum zai shiga cikin la'anta. Musamman kuma idan ya zama na ilimin ana neman shi. Mutum ya zo yana son ya san abin da bai sani ba, wani ya zo ya ce ina so in musulunta, sai ka ce baka da lokaci. Sai dai in musulunta na kuɗi ne irin na yanzu, ko musulunta na neman asirinku, duk akwai su. Allah ya sa muna ganewa yau da gobe. Akwai waɗanda akan sa su wai za su zo su karɓi musulunci, amma ba musuluncin ake so ba. Da za ku ba su musulunci kuma za su je wani wuri su musulunta, amma suna so ne ku ba su wuri su san asirinku su kai wa makiya. Wani lokacin suna so ne wato ku riƙe su, a zo a ce kun yi adopting ɗin 'ya'yansu. Saboda haka duk wannan akwai a buƙatan a yi hattara. Kamar wanda ya zo suka same ni ƙarfe 4 na dare fa, kafin alfijir, bai wuce kwana 3 ba, sai ga sunan mace da namiji, me wai za ta musulunta. Ka duba yarinya karama wai za ta musulunta. To irin wannan me za ka ce? Ka san me suka zo da shi ƙarfe 4 na dare? Musuluncin sai yanzu ya faɗo muku? Sai yanzu ko gane musuluncin gaskiya? Kuma ba ku da anguwa ne, ba musulmai anguwanku? Me yasa sai wane? Ai akwai abin dubawa. Kuma kaji na biyun da na haɗa da wani, kaje gashi abin da aka ce wata za ta nuna, kaje ka bata musulunci, amma ka bata musulunci ta yi tafiyanta, ba wani magana na biyu. Kamar na sani da aka bata kalmar shahada, ta ce ita ta zo ba ta zauna a gidana, ta haɗa ni da matana. Ai ya sha faruwa. Nawa ƴan uwa suka riƙe wayanda suka musulunta, ƙarshe ya zama fitina da matansu na gida, ko kuma su zama to ɓarayi masu satan kayan mutane. Wanda ya zo da addini gaske za a yi da shi. To ɓoye ilimi da zai zama laifi shine ilimin da wajibi ne a bayyana. Ilimi wajibi akwai ilmul kitabi was sunna, ilimin addini, kamar da Imam Nawawi ya faɗa, Al-Khattabi ma ya faɗa akan wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, man alima shay'an fakatamahu aljamahu Allah bi lijamin min nar yawm al-qiyamah, hadisin Abi Hurairah, cewa duk mutumin da wato ya ɓoye wani ilimi wanda ilimin nan al'umma tana buƙata, to zai shiga ciki, ko ba ilimin shari'a ba. Misali ilimin lissafi, ilimin likita, abu ne wanda al'umma tana buƙata. Ilimin lissafi daruri ne, da wannan lissafin za mu san hakokin juna, ga rabon gado, in wanda ba a yi lissafi ba ya za a raba gado? Kenan ashe dole ya zama ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Abinda duk wani wajibi ba zai kammalu ba sai da shi, shi ma wajibi ne. Saboda haka akwai buƙatar ilimin muka wanda lalle ne a cikin al'umma akwai su, in babu su al'umma za ta mutu. Yanzu a ce gari ba likitoci, gaba ɗaya garin ba likita, ba wanda iya lissafi, ba wanda iya ƙira, babu tela, mutane zannuwa za su dinga nadewa ko tsirara za su tafi, ba kafintoci, ba za a rufin ɗaki ba, ba masu gini. Duk wasu sana'a da al'umma tana buƙata daruri ne.
To idan wasu suka tashi suka yi fa, to a nan ya zama fardu kifaya, ba zai zama fardu ain ba, fardu kifaya. In wasu sun yi, ya sauka akan wasu. Da akwai wajen koyon sana'a a wurare, Ramat Polytechnic, wannan ba wurin koyon sana'a ne ba? Ga vocational training center da ke cikin wannan College of Legal and Islamic. Vocalis ya zama Mokolis ko? Na? Ba ɗaya ba ma, Allah ya saka wa gwamna, yanzu an yi da yawa ai. Kwanan nan an je an yaye wasu wajen mutum 800 da wani abu, har da mata, na tela, na sana'ar kwamfuta, na welding, na duk wasu sana'o'i, na gini, sana'o'in da dai muke da su ɗin nan, an yi training ɗinsu, sun koya, an ba su certificate. Abin sha'awan ma, akwai mace ɗaya wacce ta koyi sana'ar welding. Wannan bako ne a wajenmu ko? Wacce ta koyi sana'ar welding a wani local government ne? A Shani Local Government. Har gwamna ya ce ta burge shi, ita ce kaɗai mace da ta koyi wannan sana'a. Ya ce to za a nema mata wurin da za ta zauna, ba kamar maza ba ne za ta zauna a kan titi, a samu mata inda za ta zauna ta yi aikinta a ciki. Kaga wasu ma sai su koya. To ana so a koyi sana'a, da wannan za mu bunƙasar da al'umma. Muna so jihar Borno ta zama wata jiha wacce ta fita daga musiba, amma gabanta ya fi bayanta kyawu. Saboda haka samari, a daina zaman banza, a daina bacci. Duk wanda yake bacci ko wanda yake shaye-shaye za a bar su a baya. A koyi sana'a, dukkan sana'o'i, ga wuraren sana'a an buɗe, ga makanikai akan titi, akan hanya, ka samu gareji ka shiga ka koyi sana'a. Kada mu wadatu da koyon 'ya'yanmu ilimin boko, karatu kawai. Wannan ɗan uwa Malam Sha'ibu, shugaban Bara'ib, na ga wani clip ɗin da yake bayani ɗazu akan irin halin da muke ciki da hatsarin da ke fuskantar al'umma. Yana ba da misali, ya ce kaga wayoyin da muke amfani da su ɗin nan, wasu yara ne fa 'yan sakandare ne suke kerawa a China, ba wasu manya ne ba can. Ba wanda yake zaman banza, kowa abu yake yi. Amma mu a nan in aka sa yara makaranta, wani baban kawai ya ji ɗansa ya yi turanci, "Daddy, good morning." Sai ce, "Ah, my daughter." Shikenan, wai ba "Daddy, good morning", shikenan ya ita iya turanci yana so. Wani kuma kawai ya ga ɗansa ya yi kwalliya, ya fesa turare, ya fita makaranta, ko bacci yake aji ba ruwan shi. Dole a tashi, wannan manufa da ake da shi na bunƙasar da wato al'umma da arziki da ƙasa da sana'o'i da kamun kai, wannan abin ba aikin mutum ɗaya ba ne, ba aikin gwamnati kaɗai ba ne, ba aikin wannan ɗan uwa da yanzu nake cewa ya yi maganan kaɗai ba ne. Dukkan makarantu, kar a tsaya a shiga aji kaɗai, a koya mutane sana'a, noma, digital agricultural abin nan, menene ake cewa wanda ake yi sana'ar na zamani ɗin nan, modern agriculture abin nan, technology, yawa, jazakallahu khair. To wannan ya zama muna da shi, duk da yanzu ba mu da shi, amma ai ƙoƙari a kawo. Na saurari dan uwa Professor Isa Ali Pantami yana bayanin wannan abin, in ka ji za ka yi mamaki. Ya ce mutum a gidansa kaɗai a shekara, ba sai ka je gona ba, za ka iya kai noma abin da za ka riƙe kanka, ka riƙe wani ma. Saman gidanka dekin za ka yi, ba irin ka yi dogon kwano mai toliya mai tsada. Ni ban san me yasa ake, ya za a yi gini wai tsawon saman yafi na ƙasa. Kullum in na ga wannan gini, wallahi ina mamaki. In ka ga tsawon ginin daga ƙasa zuwa wurin kwanon, da kuma kanon da tsinin kwanon, sai ka ga tsinin kwanon ya fi tsawo. Ko cikin zafi ne ko me, wallahu a'lam. Mai ko haka kai dekin, dekin kuma mai kyawu, sai kan dekin ɗin ya zama wurin noma, kuma wuri ne kaɗan sai baka amfani. Kaga iyaye da suna yi, kakanni a ƙauyuka, Ko bayan gida aka zagaya, za a ga akwai masara, akwai wani abu. Ba a barin wani wuri fili ba da amfani. Ana da wannan. To yanzu kuma bayan mun shiga wannan yanayi na tashin hankali da fitintinu, an zo an ɓata gonaki, an ɓata tattalin arziki, an hana mutane noma. Mutumin da da shi manomi ne zai yi buhu 200, 300, 500, yanzu ya zo ya zauna a camp, wai shi IDP ne, shekara 8 bai taɓa sunkuya ya kama fartanya ba, kuma har yanzu yana so ya ci gaba da zama IDP camps. Ba zai yiwu ba. Dole sai an koma an je an yi noman, don noma shine tushen arziki, in ji Bahaushe ko? Duk wanda yake noma, wannan shine asalin arzikin. A koma noma, manya ne, ƙanana ne, idan kai kaɗai ba za ka iya ba, a haɗa kai da juna. Ku samu malamin agric, gashi muna so mu yi noma, wani iri ne ya kamata mu yi a wannan ƙasar? Ya je ga yanayin ƙasar, a gaya muku irin abin da ya kamata ku noma. Muna da abubuwan noma masu albarka da yawa, tare da maƙiya sun zo sun ɗebi irin namu, sun kawo mana nasu irin, wanda yau in ka shuka ya yi amfani, baɗi shi za ka shuka sai ka ga ba zai yi ba. Akwai wannan manufar, wasu sun gwada sun gani. To dai Allah ya fi ƙarfinsu. Ƙasa tamu ce, al'umma kuma tamu ce, mu yi da ƙarfinmu da gaske, Allah zai taimake mu. Amma mu zauna, mutum kullum za a ce ina ake raba abinci, ya gudu ya je. Wani local government ake raba abinci, ya gudu ya je. To uba ma yana bara, ɗa kuma in ya tashi zai tsaya baran ne? Sai dai zama ɓarawo. Saboda haka lalle ne mu zama muna da kishi, mu tashi mu yi karatu, ilimin addini, sanin Allah. Malam mai Ahdari ya ce, awwal ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi. To wannan fardu ain din shine ilimin da zaka bauta wa Allah da shi, ilimin tauhidi, ilimin alwala da sallah, ilimin zamantakewa da iyali, ilimin kasuwanci in kai dan kasuwa ne, ilimin sana'a in kai mai sana'a ne, ilimin noma in kai manomi ne. Duk wata sana'ar da za ka yi wanda kai za ka yi alaka da mutane, lalle ne ka sani don kar ka shiga hakkin mutane. Malamin da ya san wannan sana'a kuma ya koyar, ya koyar kuma saboda Allah, ba ya koyar don wani abu ba. In kana yi don Allah, Allah zai albarkace ka. Allah ya ba mu albarkacinsa. Allah ce waɗanda suke ɓoye ilimin bayan Allah ya bayyana, ya ce a bayyana, to Allah yana la'antansu, masu la'anta suna la'antansu. To a nan Allah ya ce waɗanda suke ɓoye ilimi. Kuma Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa, ma anta muhaddithan qauman bi hadithin la tablughu uquluhum illa kana li ba'dihim fitna. Kai ba za ka taɓa zantar da wasu mutane ko ka baiwa mutane wani labari abin da bai kai ƙarfin iliminsu ba, sai ya zama fitina ga wasunsu. Sai ya zama fitina ga wasunsu. Kenan za a yi magana da mutane maganar ilimi a mataki-mataki. Ilimin primary daban, na secondary daban, na jami'a daban. Haka a addinance haka yake tafiya. Muna da primary a islamiyya, muna da primary a sangaya. Ɗalibin da ya zo sangaya yau an zaunar da shi karatu, ko allo ba za a ba shi ba. Za a fara gaya masa kalmomin ne, ya ji a baki, yana yi, yana yi, har ya zo ga a ce za a saya masa allo. An sayi allo, zai fara daga alifun ba'un. Za a rubuta masa ne, a dinga gaya masa ba wasali, sunayen haruffan zai koya, a sa wasali fataha ya koya, a sa kisra ya koya, a sa fatatain, kisratain, dammatain, haka. Sannan tukun in ya koyi wa'annan, a zo a faɗa masa, a haɗa masa jumla. Kaga matsayinsa kenan. To a wannan marhalan ba za ka zo ka ce masa sai ya kawo Qur'ani a haddace ko sai ya karanta wani fikihu ko hadisi, ba matsayinsa ba ne. Wanda ya kai ya shiga ido, shi ma a bashi. Musamman kuma yayin da kake wa'azi, kana karantar da mutane, ka je wani gari, wani ƙauye, ba san addini ba, ba san ya ake alwala ba, sun yadda dai su musulmai ne, sun yadda suna la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma ba san me suke faɗa ba. To a nan me wajibinka? Ka fahimce su ɗin tukun. Su ɗin ya yanayin su, wace hanya za ka bi da su mafi sauƙi don ka isar musu da wannan saƙon? Sannan ka fara da sako mafi muhimmanci tare da cizawa da hurawa. Ba za ka ce za ka dinga zuba musu ba, a'a, Ka duba cikin halayensu menene mai kyawu, ka yaba musu akan halinsu mai kyawu. Ka nuna musu yadda musulunci ya yaba wannan halin, sai su ji daɗi. Sai kuma ka dubi abin da suke mara kyawu, sai ka kushe. Ɗazu ka hura sun ji sanyin, yanzu ka ciza. Wannan zafin ba zai zafi kamar yadda da a ce baka hura ba tukun ka ciza ba. To da haka za ka dinga tafiya da mutane, ka gaya musu abin da za su iya fahimta. In ka gansu da wani hali mara kyau, ka bi a hankali. In mai kyau ɗin ne suka karkata, ka bi a hankali. Wani abun ma sai ka zauna da su ɗan lokaci kafin ka gyara musu. Wannan duka a karantarwa ne da aka samu a irin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin da'awa zuwa tafarkin Allah. To ɓoye ilimi haramun ne, amma ilimin da yake wato wajibi ne a bayyana su. Amma ilimin da yake masu shi suna da yawa, wani ne ya je koyi sana'a, ya je karatu a ƙasar waje, ko kuma wani ilimi ne wanda sai an nemi wasu abubuwa da za a yi amfani da su wajen koyarwa, sai kawai wani rana tsaka ya zo ya ce, "Da Allah ka koya min." "To nawa za ka biya ni in koya maka?" Ko kuwa a nan ba ka yi laifi ba. Ba ilimi ne zaruri ba lalle sai an karanta, amma in ya karantu zai amfana da shi. Kai kuma wahala kai ka amfana, to kai shi ma ya wahala kafin ya amfana. Ko kuwa ya rage maka radadin, kai shi ma ya samu gwargwadon abin da zai samu. Wannan ba laifi ba ne ta wannan fannin. Shi yasa Abu Hurairah radiyallahu anhu yana cewa in ba don wato wata aya da ya ji a cikin littafin Allah ba, da bai yi magana ba, da bai fitar da abin da ya sani ba. Wa idha akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna. Allah ya ce lalle Allah ya ɗauka mu ahlul kitab alkawarin lalle za su bayyana wa mutane dokokin Allah, ba su ɓoye ba. Saboda haka umarni ne daga Allah. Allah bai ɗauki alkawari wa masu neman ilimi jahilai su yi karatu ba, sai da ya ɗora wa malamai nauyin ku karantar. Malamai ku karantar, sai aka ce da wanda bai karatu ba, to ka je ka yi karatu. Ba lokacin da ba daman ka ce, "To a ina zan je in yi karatu? Gashi Allah ya ce mu yi karatu, gashi ba malamai a garin." A'a, akwai malaman kuma suna da karantarwan. Yanzu kai ne ka samu malamin ya karantar da kai. Sannan yana daga abin da zai taimaka mana mu yi aiki da wannan ayar, kowanne ya san matsayinsa, daga malami da mai karatu. Kar malami don an ce ka karantar, ka dinga tinkaho da mutane, kana nuna musu kai kai ne, kana ci da guminsu, ka ja wanda kake so, ka karya wanda kake so, ka dinga zukansu, komai naka a kansu, ba kuma su suka so su ɗauka ba. Wannan kuskure ne. Kana da albashi sai ka kira wani, "Na ji fa a gida an ce babu kaza." To, to malam, to akramakallah. Kenan dole ya je ya kawo. Da kace ka ji an ce babu kaza, sai ka ce ga kuɗi ka je ka sayo. To kenan ka aiki almajirinka. Amma yanzu roƙon almajirinka kake. Ka ce an ce babu kaza a gida, sai kai gum. Ka ce je nemo ya kawo kenan. Wannan musulunci bai yarda ba. Malami dole ya samu abin da zai dogara da shi. Malanta ba ka zauna ba ne kana ci da gumin wasu. Wannan yana kashe ilimin. Shi ya kashe ilimi a ƙasar mu. Ya sa mutane waɗanda ba malamai ba suka raina malamai, saboda kullum malaman suna mika musu hannayensu. Wannan yana kashe ilimi. Sannan daga abin da yake kashe ilimi a ɓangare masu neman ilimi, rashin ladabi tare da malaman. Don an ce wannan malami ne shikenan, ai Allah ya ce ku karantar, ai Allah ya ce, saboda haka kai malami ka tambaye shi a lokacin da kake so. Ka tare shi a malam, yawwa, dama ina da tambaya za zan je, to sai ka zo. Finish. Ko ba shine ba? Ban san ina kake samun kuɗi ba, ban san cefanen ka ba, kai baka san nawa ba. Kana da matsala, ba za ka natsu ka tambaye ni a hankali ba? Ko kuma ka yi flashing ɗina, ka yi ta flashing ɗina. In na kira ka sai ka ce, "Wallahi ina da tambaya ne amma ban da credit." Za ka ji abubuwa da yawa a wajen masu tambaya. To a yi ladabi. Ko kuma malaminka wani yana tambayansa, don kai ka san ansan, karab ka karɓi ansa a bakin malami. Wannan rashin ladabi ne. In an tambayi malami ko ka sani, ka yi shiru. Sai malami ya ce akwai wanda zai ba da ansa, ka ɗaga hannu. In ya ce ka ansa, sai ka ansa. Amma yau kowa yana riga malami.
Malam yana karatu, mun muna karatu. To hakan daidai ne? Sahabbai, annabi yana karatu kamar ka ce tsuntsaye ne akan su, shiru, ba wanda yake motsi. Amma da zo ana mun tambaya, wai liman yana huduba akan mimbari ma wasu suna bin hudubar suna yi tare da shi. Kaga inda aka ce kai shiru. Saboda haka yana daga abin da zai taimaka ilimi ya isa ga al'umma, malaman su bi matakin isar da ilimin, masu karɓan ilimin su bi matakin karɓan ilimin, sai mu taimaka wa juna ilimi ya isa inda muke so. Illal ladina tabu, sai dai wayanda suka tuba. Duk wanda ya ɓoye ilimi, Allah yana la'antansa. Waye ne zai fita daga wannan la'anna? Allah ya ce illal ladina tabu, sai dai wayanda suka tuba, sun tuba daga ɓoye ilimin, wa aslahu, suka gyara halayensu bayan tuban, wa bayyana, kuma suka bayyana abin nan da suka sani. Allah ya ce fa ulaika atubu alaihim, wa'annan zan karɓi tubansu, zan yafe musu. Wa ana tawwabur rahim, ni ne mai yawan karɓan tuba, arrahim, kuma ni ne mai jin kai. Saboda haka malami in ya da ya ɓoye, yanzu ya gane boyewan bai da amfani, to ya tashi ya bayyana. Da farko ya tuba, ya tantance ilimin, sai fita ya karanta. In akwai inda ya batar da su, ya tashi ya gyara su. In akwai wanda ya batar da su sun mutu, ya nema musu gafara a wajen Allah bayan ya tuba. Za ko wasu malaman sun hana mutane zuwa karatu. Ai ba sai kai karatu ba, musamman mata. Za a ce mace ai in ta karanta alwujudu, in ta karanta attahiya da alamtara zuwa nasi, ai ta gama ilimi, ta gama ilimi. To wannan kuskure ne, ba wanda yake kure ilimi. Malamai ma suna karatu, balle almajirai, balle kuma wanda ba ma almajirin ba. To waɗanda suka batar da mutane su gyara, su fito su gaya mutane kafin lokacin nadama ya zo. Domin duk wanda ka batar da shi, ran tashin kiyama kai zai kama. Allah zai ce me yasa kuka yi? Zai ce rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila, rabbana atihim dhi'fayn min al'adhabi wal'anhum la'nan kabira. Ka kai ka batar da shi, zai nemi wato Allah ya ninka maka azaba a lahira. Wayanda suke wato ƙanana suke cewa manyan su ɗin, mu fa ku muka bi, saboda haka ku nema mana hanya mana mu tsira. A manyan su, ana hanu sadadnakum anil huda ba da ja'akum, mu ne muka tare ku, ku hana ku bi, ga gaskiya ta zo ba, ba kun ji ana wa'azin ba? To ai kai kace kar mu je mu saurare su. Har yanzu ba duk yadda aka waye nan, har yanzu ba a waye ba. Bai wuce kwana 2 wani yaro ya same ni, babansa wai yana hana shi zuwa masallacin musalla, yana hana shi zuwa karatu a masallacin mu. Me yasa? A wajen yan izala ne. Bai ce karatun akwai kuskure ba, bai ce ga wani laifin da ake a wajen ba. Wannan shi kuma a gaya masa aka yi shi din ma sai ya bi kuma ya hana ɗan. Amma ɗan Allah ya sa ya waye. Haka ake so samari su waye, su karanci addini. Idan iyaye suka ce musu yi kaza daidai ne bin Allah da manzo, ku yi. Yi kaza in ya saba Allah da manzo, baba wannan abun fa daga yadda yake fa, da ladabi da girmamawa a nuna musu gaskiya din, ba a bi su a cikin bata ba, a je lahira a zo ana zagin juna. Illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu. Tuba da gyaran hali da bayyana gaskiyar da aka ɓoye, nan ne mutum zai samu tsira. Allah ce wa'annan zai karɓi tubansu, domin shi Allah shi da mai yawan karɓan tuba, shine mai jin kai. Na'am.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Allah madaukake ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce, wa matu wa hum kuffarun, alhali sun mutu suna cikin wato kafirci, sun zauna akan aqidar su ta kafirci har suka mutu, ulaika alaihim la'anatullah. To waɗannan kafiran da suka mutu akan kafirci, la'anar Allah ta tabbata akan su, wal mala'ikati, da kuma la'anar mala'iku, wan nasi ajma'in, da kuma la'anar mutane gabaki ɗaya. Khalidina fiha, kuma in suka shiga wannan la'ana za su dawwama a ciki, la yukhaffafu anhum al'azab, babu ana sassauta musu azaba, wala hum yunzaruna, ku ba za a sassauta musu, mana ba za a saurara musu ba. Me yasa? Saboda su mutu akan kafirci. Wannan ayar dalili ne na cewa duk wanda ya mutu akan kafirci to ba shi ba samun rahamar Allah, kuma ƙara masa azaba za a yi. Alaihim la'anatullah wal mala'ikati wan nasi ajma'ina, kuma khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azab. Ko kai addu'a kace Allahumma khaffif anhum al'azab, falan yukhaffif Allahu anhum. Amma an mumini ne fa, za a ce Allah ka yafe masa, Allah ka gafarta masa ko? An kuma yana mutu akan shirka da kafirci, sai ka ce Allah ya ƙara nauyin ƙasa, haka ake cewa ko? To a nan malamai suke cewa ba za a dogara da wannan ayar a ce za a la'anci wanda yake kan kafirci ba, domin baka san ƙarshensa ba. Amma duk wanda ya mutu akan wannan aƙida ta kafirci, to wannan ayar ta aiki a kansa, kuma ba kai ba wato nema masa gafara, kuma kana iya ka yanke cewa shi dan wuta ne, don alkawari ne na Allah, wa matu wa hum kuffarun ulaika alaihim la'natullah wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Yanzu aka ce Fir'auna, sai ka ce Allah ya la'ance shi, daidai, don la'anar tana bin sa, tana ƙara masa azaba. Haka duk wanda ya mutu akan kafirci, amma yana raye duk barnansa baka san ƙarshen sa ba. Mai yiwuwa Allah zai ganar da shi ya gyara kuskurensa ya tuba. Allah ya ce khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'adab wa la hum yunzarun. Shi yasa idan mutum, tunda mutum kafiri ma ba za ka la'ance shi ba, min babi aula kar a la'anci mumini mai laifi. Mutum musulmi yana aikata laifi, ba za ka la'ance shi ba. Don akwai hadisi ai ya tabbata, wani sallallahu alaihi wasallam aka zo da shi wajen shi ya sha giya, aka bubbuge shi, hadisin Abi Huraira, ya juya zai tafi sai aka la'ance shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku la'ance shi, la takunu auna shaytana ala akhikum, kar ku zama masu taimakawa shaytan akan dan uwanku. Wanda kaga yana kuskure, ka nema masa yafiya, ka nema masa wato gyaruwa, shiriya daga Allah. Kaga ya sha giya da azumi da rana, kaga abun ya fi muni giya. To a nan sai da ka ce Allah ya shirye shi, Allah ya gyara halin shi. In zai fahimce ka kuma ka nuna masa hatsarin abin da yake ciki. Haka waɗanda suke damfara, haka waɗanda suke algus, haka waɗanda suke ɓoye kayan abinci da siga sai ya yi tsada za su sayar, duk ba za a la'ance su ba. A yi musu addu'a Allah ya gyara halayensu. Duk wanda yake wani abu wanda ka san kuskure ne, to ba la'antarsa za ka yi ba, kamar yadda kuma ba gori za ka yi masa ba. Kai ɗin kaza, kai ɗin kaza, kai da ma kake kaza. To kai da baka kaza ɗin, kai ka kare kanka, kuma kai ka san ƙarshen ka ne, me za ka zama? A yau da gobe sai Allah. Sai ka ga wani dalili ya kai ka wani gari, garin da ma ba za ka taɓa jin kiran sallah ba, balle ka samu jam'i. A nan ne za a gwada imaninka. Ga mata budurwai 'yan shekaru 20, 25 suna ta yawo, kawai bukatansu ka ba su abinci ne su kwana a gidanka, ba su bukatan ka ba su kuɗi. To a nan ne za a ga za ka yi gaskiya ko ba za ka yi ba. Allah ya haɗa ka da wani mai gida wanda ba ruwan shi, ya bar ma dukiya, ka ɗauka da ka bari duk bai sani ba. A nan ne za a gwada imaninka. Amma yanzu da kikiri na hannunka kawai ka zo kana cewa wannan bai yi kaza ba, kuskure ne.
Haka wanda yake laifi, kar a la'ance shi, kar a zage shi. Allah ya ce, na'am, wa ilahukum ilahun wahid. Na'am, wa ilahukum, kuma ubangijinku, ma'ana Allahn da za ku bauta, al-ilah shine al-ma'bud. Ilahukum ay ma'budukum shine Allah, ilahun shine Allah, wahidun shi kadai. La ilaha illahu, babu wani wanda ya cancanta da bauta sai shi Allah subhana. Ar-Rahmanu Ar-Rahim, Allah shine mai rahama kuma mai jin kai. Nan isbat uluhiyya na Allah, tabbatar da bauta ta cancanta Allah kaɗai ne, sannan da kore bauta daga dukkan wani abu wanda ba Allah ba. Sannan Allah shine Ar-Rahman kuma shine Ar-Rahim. Nan wato ba a kawo da mu'akkidat ba, ba a kawo wasu adat da suke karfafawa ba, kuma ana magana da waɗanda suna inkari ne. Wannan a balaga suna cewa saukar da wato wanda yake inkarin abu a masaukin wanda baya inkari, kamar yadda wani lokacin zai iqtadil hal ila zuwa ga wanda yana baya inkarin, ka ɗauke shi kamar mai inkari ne, kai masa magana da mu'akkidat da kuma hatta kasam za a iya kawo don a ƙarfafa magana ga wanda ya san cewa abin haka yake, siyakin magana ce. Kamar yadda a al'ada an sani wanda yake inkari shine za a ƙarfafa masa magana, wanda baya inkari shine za a yi masa magana ba a karfafawa. Wannan daga cikin usulub na Alkur'ani ne Allah yake gudanarwa. Allah ya ce la ilaha illahu, ba wanda ya cancanta da bauta sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wato farkonsa kafircewa ne, ƙarshensa imani ne. La ilaha illa huwa, la ilaha, ba wanda ya cancanta da bauta ta gaskiya, illa huwa, sai shi Allah. Kaga da kace la ilaha, ka kore duk wani abin da ake bauta masa shi ba Allah ba ne kai a wajenka. Ko da mai shi ya yadda, kai a wajenka ba shi ba ne, bai cancanta ba. Wa ya cancanta? Illa huwa, sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahman, Allah mai rahama, Ar-Rahim, mai jin kai. Wannan daga cikin sunayen Allah suke. Qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Duk wanda ƙarshen maganarsa ta zama to la ilaha illa Allah, zai shiga aljanna. Wannan kalma ce mai daraja, kalma ce da sammai da ƙasai duka sun gaza daidaituwa da ita. Hadisul bitaqa ko la ilaha illallah aka sata a hannun mizan, ha mizani wato laifukan zunubai gaba ɗaya aka sa hannun mizan, la ilaha illallah ta rinjaye wannan kalmar. Sannan hadisin Musa wanda ya ce ya Allah ka sanar da ni kalmar da zan faɗa. Allah ya ce ya Musa qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Sai Musa ya ce ya ila rabb kullu ibadika yaquluna la ilaha illallah, ai bayan ka duk suna faɗin la ilaha illallah. Musa yana ganin za a gaya masa wata magana ce wacce take daban don ya samu kusaci ga Allah. Allah ya ce ka faɗi la ilaha illallah. Sai Allah ya ce to da samawati sab'a wal ardina sab'a sun kasance fi kiffa, wa la ilaha illallah fi kiffa, malan bihinna la ilaha illallah. Sammai bakwai fa, ba Maiduguri ba, ba Najeriya ba, ba Afirka ba, ba duniyan nan da a sammai bakwai, ƙasai bakwai, su zamanto suna hannun mizani guda. La ilaha illallah tana hannun mizani guda, la ilaha illallah za ta rinjayi wa'annan abubuwa. Ashe wanda yake riƙe da la ilaha illallah ba ƙaramin mutum ba ne. Allah ne ya ba mu daraja, shi ya ba mu kalmar, ya ɗaukaka mu kar mu sauka. Saukar ita ce barin kalmar ka je ka kama wani abu. Da yawa muna faɗin la ilaha illallah, amma da yawa suna ɗaure goraye, da yawa suna ɗaure kambuna. To ina alakar la ilaha illallah da kambu, da goro, da laya, da binne-binne, da rataye-rataye, da zobe mai khatami? Na'am, babu ko? Zobe mai khatami, khatamin ma na wani abu, wani hatamin ma na barazana ne.
In ana so a abin nan ɗinka, sai a juya a seta ka da hatimin. To ka san wanda za ka seta. La ilaha illallah ita muka yadda. In ka yadda da la ilaha illallah, ba binne-binne, a binne a bakin kasuwa, a ƙofar ɗakinta, a barbada, a ina, a cikin abincinsa, ha? Wannan babu shi. La ilaha illallah kalma ce tsarkakakka, tana tsarkakar da mutum. Idan ka yi imani da kalmar, ka zamanto kana da natsuwa, mai da lamarinka ga Allah. In ka daga hannu, sunan Allah za ka kama. Ba ruwanka da wanda yake kabari, sai dai ka yi masa addu'a Allah ya gafarta masa. Wallahi ba abin da mai kabari zai tsinana maka sai Allah. Allah ya ce, "Qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman." Ya ce, "Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana la tuzigh qulubana." Ga sunan ayoyin Alkur'ani cike da addu'a. Sai in je wajen kabari wanda ya mutu, ransa baya jikinsa, ban sani ba yana aljanna ko yana wuta, ban sani ba. Sai in je wai kabarinsa, in je in zauna, ba wai in nema masa gafara ba, in faɗi buƙata na in roke shi. Wallahi kafirci ne, shirka ne, haramun ne. Haramun ne a je a roki mutumin kabari. Annabi ya tsaya kan kabari ya ce ku nema masa gafara. Ba inda annabi ya ce ku roki mutumin kabari ya biya muku buƙata. Amma yana nan ciki a cikin wasu littattafai, yana nan a wasu bakuna da ba su da tsarki, ana faɗa. Yau ana ɗaukawa ana yaɗawa a duniya, an je ga kabarin shehi wane, an ji ana cewa na zo da bukatun mutane, sun ce ka biya musu buƙata. La ilaha illallah. Shi ne ya halicce ka, ya san yaushe aka yi ka, ya san yaushe za ka mutu. Shi kansa da ka san inda yake, mai yiwuwa za ka gudu. Allah ya rufa wa mutane asiri a duniya, mu bar su a yadda aka rufe ɗin. In ya tafi da zunubinsa, kar mu ƙara masa zunubi. In ya tafi a tsarke, kar mu kuma mu zo mu lalace bayan shi ya tafi a tsarke. In ya mutu yana da tsarki, ba ruwan shi da abin da kuke akan kabarinsa, ba zai shafe shi ba don ya mutu. Ku ne Allah zai kama. Amma ba wani kabarin da za a je a ziyarta, a za a je ziyartan kabarin wane, musamman har gari, wani gari za a tafi. Wannan ba addini ba ne, ba tauhidi ba ne. Hanyar tauhidi, duk wanda ya mutu an binne shi, to aikinsa ya riga ya ƙare. Ba wani abu da shi zai amfani da al'umma a yanzu, sai dai al'umma ce za su amfane shi da yi masa addu'a, da kula da 'ya'yansa da ya bari, da biya masa bashi da sauransu. Rayu ne za su amfani wanda ya mutu. Amma mutumin da tun gawansa yana cikinmu ma wanka bai iya yi wa kansa ba, wannan bai ishe mu darasi ba? Da zai amfani wani da ya yi wa kansa wanka mana. Muna ganin gangan jikinsa a waje fa, muka yi masa wanka, muka yi masa likafani, muka sa shi a mota bayan mun sallace shi, muka sa shi a rami, muka sa itatuwa. Tun a gabanmu bai iya yin wanka ga kansa ba, al'aurarsa in ta buɗe bai iya rufewa ba, bakinsa a karkace bai iya gyarawa ba, idonsa a buɗe bai iya rufewa ba. Sai ka je ka sa shi rami, ka tura mar wannan ƙasan, ka haɗa shi da mala'ikun Allah, Munkarun da Nakirun, man rabbuka, ka haɗa shi da wa'annan, sannan ka ce kuma zai baka wani abu. Wani irin hankali ne wannan? Saboda haka ba mu hana ba mutum ya yi in zai yi, amma haramun ne, shirka ce, ba addini ba ne. In za ka kwana a kabarin, ka je ka kwana. In sallah biyar a ciki za ka yi, ka je ka yi. In hajjin kama a kabarin za ka yi, ya saura gare ka. Amma dai akwai mutuwa, akwai hisabi. Da ni da kai da wanda ka tsaya kan kabarinsa za mu tsaya gaban Allah. A ranar ina roƙon Allah ya tsaye da ni da kai da shi, Allah ya tabbatar mana in ni ne na faɗi gaskiya ko kai ne ka faɗi gaskiya. Ana batar da hankalin mutane. Shi yasa malamai ba sa so a ce za a kawo gawa cikin gari, cikin gida, a binne shi a cikin mutane, don gudun wa'annan zara'i din. Kabarin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam aka ɓoye shi din ma gudun wannan ne. Da nashin an bayyana a can, to fitina za ta yi yawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam dab da rasuwan sai ke ga Aisha, Gami da abu kaburburan da wato ake bautawa. Yace wa'annan mutane ne idan mutumin su ya mutu suna gina wato gini akan kabarinsa suna bauta masa. Annabi ya ce wa'annan su ne mafi sharrin halitta. Aisha daga ƙarshe take cewa laula zalika la ubriza qabruhu sallallahu alaihi wasallam. Kuma dama annabawa, al'anbiya yudfanuna haythu matu, a inda suka mutu ake binne su. To kabarin annabi an ɓoye shi ne don kar fitina ta faru. Su kuma sahabban shi suna neman wato irin darajar annabi da Allah ya haɗa su tare, wannan albarkan da annabi yake tare da shi shine suka wato kasance tare da shi. Kuma wannan albarkan da ake nema na annabi, annabi ne kaɗai yake banta, ba a ce ya je ga wani ba. Yanzu wani ya mutu, ka binne ni kusa da kabarinsa, sai dai kawai in kun zo saukin ku masu ziyara, ina kabarin wane, ina kabarin, gana wane, gana wane, don sani ne. Amma ba wai ku binne ni kusa da kabarinsa don wani alkhairinsa ya naso zuwa gare ni, babu wannan. Mai yiwuwa mai kai ka fi shi alkhairin da ka je, mai yiwuwa kai ne ma a dalilin addu'a gare ka ma shi zai amfana. Zai yiwu ga matar da ta mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san ta mutu ba, an binne ta. Yace ina take? Aka ce ta mutu. Me yasa ba ku sanar da ni ba? Ina kabarinta? Aka nuna masa, ya zan sallace ta. Sai ce inna hadhihi alqubur muslimatun ala ahliha. Wayannan kaburburan suna da duhu ga ma'abotansu, amma Allah zai haskaka dalilin sallar da na yi mata. Kaga dalilin ta an samu hasken kabari. Saboda haka kaburbura ba a zuwa ana roƙon su. Mutum mai rai ne zaka ce yi maka addu'a, wannan daidai ne. Amma ka je kabarin mutumin da ya mutu ko ka kawo hoton wani wanda ya mutu, wannan kuskure ne. Allah ya samu gane. Wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Na'am.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Allah madaukakin sarki ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, lalle akwai cikin halittar sammai wato da ƙasa da Allah maɗaukaki yayi, wa ikhtilafil laili wan nahar, da wato sabawa na dare da yini, ma'ana ikhtilafuhuma bi iqbali ahadihima wa idbari al-akhar, ɗaya ya zo ɗaya ya tafi, wannan shine ikhtilaf ɗin. Sannan kuma daga cikin nau'in ikhtilafin laili wan nahar, canjin lokutan. Wani lokaci daren yakan yi tsawo, yinin ya zama gajere. Wani lokacin kuma yinin ne yakan yi tsawo, daren ya zama gajere. Wannan ma ikhtilaful laili wan nahar ne. To wannan tafiya da suke da zuwa da suke yi ba tare da wani ya kunna wani abu ba, ba tare da wani ya yi musu tsawa ba, tun daga ranar da Allah ya halicce su ya ce ku kasance haka, sun kasance har yau har gobe har lokacin da aikinsu zai kare. Akwai aya. Duk wani abin da ɗan adam ne ke yi, in ya yi tsawon lokaci sai ya nemi canji, ko ya tsufa, ko ya lalace, ko ya mutu, ko me zai faru dai, ba zai dawama ba. Amma ka duba, ba taɓa cewa wani kaifin ya mutu sai an canza ba, ba ce fistin ya canza ba, ba ce batir ya yi sanyi ba.
Rana na tafiya, wata na tafiya, haske na zuwa, duhu na tafiya, duhu na tafiya, haske na zuwa. Suna mana aiki, su bayi suke wa aiki. Allah ya sakhara mana su, mu kuma mu bauta wa Allah ɗin. Su bauta wa Allah da suke yi shine hidiman da suke mana. To lalle akwai ayoyi a cikin wannan halittan sammai da kasai da girman su da kuma sabawa na yini da dare da suke ɗin nan. Sannan kuma wal fulkin lati tajri, ko hakan nan da fulkin lati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas, sannan da kuma jirgin ruwa wa'inda fulki shine as-sufun ba, shi a lafazin fulk din ba ɗayansa, amma as-sufun din zaka ce safina, ɗayansa kenan. To jiragen ruwa da suke tafiya a cikin ruwa ɗauke da kaya iri-iri da abin da suke amfanan al'umma, wannan akwai aya ciki. Jirgi idan ka jefa wani abu a ruwa, ƙaramin abu in ya faɗa ruwa zai nutse, amma jirgi da faɗin nan da nauyin nan bai nutse ba. Wa ya riƙe shi? Allah. Wa yake gudanar da shi akan ruwan? Allah. Da idan Allah ya ce wato duk jiragen nan su tsaya a cikin ruwa kar su tafi, ai halittu da yawa za su jikkata. Ba waɗanda suke cikin ba, waɗanda bukatunsu yana cikin jirgin za su samu damuwa. Amma Allah cikin rahamarsa, cikin saukakawansa, da kafircinku da imaninku da waneninku, ya saurara muku, ya hore muku. Jirage suna tasowa daga ina zuwa ina, daga ina zuwa ina, gwargwadon bukatunku. Wannan lalle akwai ayar Allah a ciki. Kamar yadda a cikin Suratul Qamar yake cewa Annabi Nuhu alaihi salam da shine wato shine wanda ya yi jirgin ruwa na farko, wanda ya ɗauki mutane ya tafi. Sai Allah yake cewa wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur tajri bi ayunina jazaan liman kana wa laqad taraknaha aya fa hal min mudakkir. Wannan shine wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas. Wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in, hakan na abin da Allah maɗaukaki yake saukarwa na ruwa wato daga sama. Wannan shi ma akwai ayar Allah a ciki, yadda Allah yake saukar da ruwa. Ruwa, haɗuwan ruwan da kuma tafiyansa a cikin girgije, duk da nauyin ruwan, in an yi ruwa mamakon ruwa, sai kaga wani ruwan zai tashi daga nisan kilomita 500 ko kilomita 1000 ana ruwa bai yanke ba. Don mu mun shaida akwai wata shekara da aka yi ana ruwa wajen kilomita 600 da doriya, kafin muna fita daga Abuja aka fara ruwa da mota, mun shigo Maiduguri ana ruwa. Wannan ruwan ya yawansa yake, amma nauyin sannan ba a ce girgije ya kasa ya faɗo da ruwan ba. Ai girgije ne ya faɗo da ruwan yayi nauyi, kamar yadda ɗakin diku yana zubewa. Allah ya riƙe. Bal in ya ce wato ruwan nan ya je wuri kaza, ha? Sai kaga ruwan yana tafiya, girgijen yana tafiya, ya je wanda garin da Allah ya tura. Kamar yadda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani yana tafiya sai ya ji sauti a cikin girgijen ana cewa shayar da gonan wane. Ka duba, girgije ya bi umarni, ya je gonar wanen ya saukar da ruwa. Wannan aya ce daga ayoyin Allah. Saboda haka ruwan sama ni'ima ce babba, abu ne wanda ya kamata, wato wajibi ne musulmai mu gode wa Allah kan ni'imominsa duka, musamman irin ni'imomin da al'umma suka fi buƙata. Ka duba idan muka rasa ruwa, damuwan da za mu shiga. In an samu fari, yadda hankalin al'umma zai tashi. Ashe idan an samu wato ni'ima kuma ya kamata a gode wa Allah, ba barna za a yi ba. Amma sai ka ga wani garin ko wasu ƙauyuka, idan aka samu amfanin gona, maimakon a gode wa Allah sai a zo a haɗa wasu wasanni, ko wasu kuma a sake tayar da tsohon rigima. Ya samu amfanin gona, to akwai abokin faɗansa sai kai ƙara, sai je yana ta kashe kuɗi a kotu, wai sai ya yi nasara akan wannan. In yau ya yi nasara, shi kuma wancan zai yi noma baɗi shi ma. Jahilci. Saboda haka mu gode wa Allah akan ruwa da yake saukar mana daga samaniya. Kuma Allah yake bayan ya saukar da ruwan kuma, wa anzalna minas sama'i ma'an fa askannahu fil ardi wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Ya saukar da ruwan kuma zai aje mana a ƙasa.
Sai mu yi rijiya, mu yi borehole, mu yi meye, muna amfana da shi. Idan da na saman bai zo ba, to na kasan ma zai zo matsala. Kuma wannan din ne zai koma har yanzu, was sama'i zatir raj'i. Allah yakan juya. Ha? Idza ansha'at al-bahriyya thumma tasha'amat fatilka aynul ghadiqa. Go. Saboda haka mu gode wa Allah akan wannan ni'ima. Allah yana nuna mana ayoyinsa. Wa ma anzalallahu min as-sama'i min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha. Kuma Allah ya rayar da ƙasa baicin mutuwarta. Ƙasa ta mutu da rashin ruwa, ta bushe, yanzu ba damina ba ne, in ka shuka ba zai tsira ba, amma Allah ya saukar da ruwa. Fa idza anzalna alaiha al-ma ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Sai kaga amfanin gona ya tashi, gona ta yi koracar, abin sha'awa. Yake cewa na'am, bima yanfa'u an-nasa wa anzalna minas sama'i wa batha fiha wa anzalna minas sama'i
وأحيا به الأرض بعد
fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha, na'am, wa batha fiha min kulli dabba, ay wa nashara fil ardi kulla dabba, anwa'in dabbobi Allah ya baza su a doron ƙasa. Kowace ƙasa da irin dabbobinta. Ragunan irin namu daban ne na ƙasar Australia, daban ne na ƙasa kaza, daban ne na ƙasa kaza. Wasu dabbobin ma babu su a nan. Shine Allah yake cewa min kulli dabba, dukkan ire-iren dabbobi Allah ya baza su a cikin ƙasa. Wa tasrifir riyah, da kuma jijiya iskokai. Iska, sai kaga iska mai sanyi, sai ka ji iska mai zafi, sai ka ji iska mai amfani, sai kaga iska mai cutarwa. Tasrifin riyah, za ta yi gabas sai ta yi yamma. Wa sahabil musakhkhari baina samai wal ard, da kuma girgije da Allah ya sakhara tsakanin sama da ƙasa, wanda suke tafiya suna dawowa, baina samai wal ard. Wa'annan Allah ya ce la ayatin, lalle fa akwai ayoyin Allah ga suwa? Da qaumin ya'qilu, ga masu hankalta. Wannan kowane ɗaya daga inna fi khalqis samawati wal ard, da halittar sama da ƙasa, da wanda ya biyo, da wanda ya biyo, da wanda biyo, dukkan su akwai ayoyin Allah ga wanda suke hankalta. Allah ya sa muna hankalta, mu gane ayoyinsa kuma mu gode masa. Naktafi bi hadal qadar insha Allah. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.